Yau Juma'a 21 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanin labaran.
To Aisha, jami'an Amurka sun ce har yanzu Koriya ta Arewa bata mayar da martani ba akan ƙoƙarin da suke yi na tattaunawa da ita game da makomar wani sojan Amurka da ya tsallaka yankin iyakar da ta raba Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Kwanaki 5 bayan da 'yan sandan da'a na Iran suka koma aiki a kan tituna don ci gaba da aiwatar da dokokin sanya hijabi na dole, babban jami'in 'yan sandan Iran ya bayyana matakin a matsayin mai kyau. Ƙwararru a fannin kare haƙoƙin bil'adama da ƙungiyoyi masu zaman kansu da yawa sun buƙaci shugaban hukumar kare haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya da ya sa baki don hana aiwatar da hukuncin kisa akan wani shahararren ɗan damben boxing na ƙasar Iran.
To, kanin labaran kenan aka saurara. Idan muka leƙa ɓangaren rahotannin kuma, za a ji yadda al'ummar jihar Maraɗi a ƙasar Nijar suke kokawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi. Ko ina dalili?
Ɗan jarida, saboda Allah, mu masu saye muna ɗanɗana kuɗa mu tsakani da Allah. Wannan ijiyar tallafin mai da shugaban ƙasar Nijeriya ya yi, kamar mu shi mu daina sala.
Sannan kuma za a ji yadda hukumar gudanarwa ta asibitin koyarwa ta Maiduguri ta yi murnar cika shekaru 40 da kafuwa. Kamar kullum a rana irin ta yau Juma'a, muna tafi da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Amma kafin mu kai ga duk waɗannan, sai bayan Maryam ta karanto mana kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jami'an Amurka sun ce har yanzu Koriya ta Arewa bata mayar da martani ba akan ƙoƙarin da suke yi na tattaunawa da ita game da makomar wani sojan Amurka da ya tsallaka yankin iyakar da ya raba Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu, duk da cewa an umarce shi ya komo Amurka domin fuskantar ladabtarwa kuma a sallame shi daga bakin aiki. Saboda wasu dalilai da ba a sani ba, Travis King ya shiga cikin Koriya ta Arewa a yayin da yake tare da wasu farar hula 'yan yawon buɗe ido a yankin iyakar a ranar Talata, kwana guda bayan da ya kamata ya bar ƙasar ya zo wani sansanin soja da ke nan Amurka. A makon da ya gabata ne aka sako King ɗan shekaru 23 daga wani gidan yari na Koriya ta Kudu bayan ya kwashe kusan watanni 2 a can saboda laifin cin zarafin wani. A ranar Laraba, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta faɗi cewa jami'an hukumar tsaro na Pentagon sun yi ƙoƙarin tuntuɓar takwarorin aikinsu na Koriya ta Arewa ba tare da samun nasara ba. A baya dai jami'an diflomasiyyar ƙasar Sweden sun saurari batutuwan Amurkawa a ofishin jakadancinsu game da Koriya ta Arewa. Amma rahotanni sun bayyana cewa ba su koma ƙasar ba tun lokacin da Pyongyang ta umarci baƙi su fice daga ƙasar a farkon barkewar annobar COVID-19. Kwanaki 5 bayan da 'yan sandan da'a na Iran suka koma aiki akan tituna don ci gaba da aiwatar da dokokin sanya hijabi na dole, babban jami'in 'yan sandan Iran ya bayyana matakin a matsayin mai kyau kuma wanda ba za a sauya ba. A wani taron manema labarai a lardin Kerman a jiya Alhamis, shugaban 'yan sandan Ahmad Reza Radan ya bayyana aikin sa ido a kan matan da ba sa sa hijabi a matsayin ibada da kuma bin doka. A halin da ake ciki, babban alkalin ƙasar Iran ya yi kira ga ɓangaren shari'ar ƙasar da ya naɗa alkalai na musamman da za su duba shari'ar da ta shafi aiwatar da dokar sanya hijabi. Aikin 'yan sandan na ɗa'a a kan tituna ya ragu sosai tun bayan zanga-zangar nuna adawa da gwamnati a faɗin ƙasar da aka shayi sakamakon mutuwar Mahsa Amini 'yan shekaru 22 a hannun 'yan sandan a shekarar da ta gabata. 'Yan sandan na Iran sun kama Amini ne bisa zargin bata sanya hijabi daidai ba. A wani lamari daban kuma, ƙwararru a fannin kare haƙoƙin bil'adama da ƙungiyoyi masu zaman kansu da yawa sun buƙaci shugaban hukumar kare haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya ta OHCHR da ya sa baki ba tare da ɓata lokaci ba don hana aiwatar da hukuncin kisa akan wani shahararren ɗan damben boxing na ƙasar Iran da aka yanke masa hukuncin kisa saboda rawar da ya taka a zanga-zangar da aka yi shekarar 2019. Wannan kiran na zuwa ne bayan da aka tabbatar da hukuncin akan Muhammad Javad a ranar Laraba, Kuma aka kai shi wani keɓaɓɓen wuri a gidan yarin Vakilabad a birnin Mashhad inda ake tsare da shi, a cewar wata wasiƙa da aka aika wa shugaban hukumar OHCHR Volker Turk a cikin dare. "Muna neman ka gaggauta sa baki don ceto rayuwar Muhammad Javad, fursunan siyasar Iran," a cewar wasiƙar, wacce wasu 'yan rajin kare haƙoƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyi 85 suka sanyawa hannu. Wani tsohon shugaban Kotun Duniya ta ICC da wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya na yanzu da na baya su 19 da tsofaffin ministocin gwamnati da kuma wasu da suka samu lambar yabon Nobel Laureate su bakwai na daga cikin waɗanda suka rattaba hannu akan wasiƙar da kamfanin dillancin labaran AFP ya gani. To, kuna sauraron labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla. Nan ba da jimawa ba Maryam za ta karanto mana sauran labaran. Yanzu dai ga rahotonmu na farko mai cewa asibitin koyarwa ta Jami'ar Maiduguri ta yi wa majinyata maza da mata da ma ƙananan yara masu fama da cututtuka daban-daban daga lungu da saƙo na jihar Borno fiye da 1,000 aikin tiyata kyauta domin murnar cika shekaru 40 da aka kafa asibitin. Ga dai Haruna Dauda Biu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan aiki dai na zuwa ne a daidai lokacin da asibitin ke cika shekaru 40 da kafuwa. An dai kafa wannan asibitin ne tun a shekarar 1983 da kuma yanzu haka ke samun majinyata daga dukkanin jihohin ƙasar nan, hada da makwabtan ƙasashe da suka hada da Nijar da Chadi da Kamaru da kuma Santarar Afirka. Wannan asibiti ta gudanar da aikin fiɗan fiye da mutane 1,000, ta kuma raba magunguna kyauta fiye da mutane 5,000 a unguwanni biyu da ke cikin garin Maiduguri, ya hada da Gwange da kuma Kalari, wanda dukkaninsu suka fuskanci wannan matsalar na rashin tsaro. Na kuma ziyarci asibitin inda tattauna da wasu da ake shirin shiga da su aikin fiɗan, ga kuma abin da suke cewa.
Muhammad Shetima, prostate enlargement ne yake damuna. A bin sabarin wannan since 2014.
Ko wani kuɗi da karɓa a hannunka?
Ko ba karɓa ba, kyauta za a yi mu.
Ibrahim Mohammed.
To gashi ka zo kai ma za a maka aiki ko?
Eh, sosai.
Kyauta ne za ko an karɓi wani abu?
A kyauta ne za a yi mun, ba ma ni kaɗai ba ma, mun ci gajiyan wannan abun fiye da mutane 15 a iya yankin anguwanmu ma kawai.
Sunana Malam Salisu Badamasi, ne ma na zo za a yi min wannan aiki.
Me yake damun naka?
Hayaniya ne.
Kuma kun tun shekara nawa kana fama da wannan hayaniya?
Ai ya kai shekara 16 ina tare da ita.
Akwai wani abin da aka nema?
Ko kobo, duk wani zirga-zirga da muke ba wani wanda ya ce mu bai ko kobo.
Professor Suleiman Aliyu shine shugaban likitoci masu gudanar da wannan aikin fiɗa.
Farko dai mun ga mutane 450 rana ta farko kenan waɗanda muka gani. Rana ta biyu mun ga mutane 600, kuma muka jaddada masu cewa tiyatar nan da za mu yi masu kyauta ne. Don muna murna cewa wannan asibiti ta yi wannan tsawon lokaci har shekara 40. Muka ga ya dace mu ma mu taimaka ma mutane. Akwai mata da yara da manya duka. Kuma soma don ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis zai kare.
Shi ko Professor Ahmed Ahidjo shine shugaban asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, ga kuma abin da ke cewa.
They share the operating theater in the surgery department, so we decided to build.
Ya ce mun yi gine-gine da dama a cikin wannan asibiti, kuma ko wannan ɗakin tiyata da suna gudanar tiyata ne, in an fita da wannan sai a sa wannan, amma yanzu yana iya ɗaukan mutane da yawa don mun sake faɗaɗa wurin da zai ɗauki marasa lafiya da ake wa wannan aiki. Ba guda ɗaya muke da shi ba.
Everything revolves around fund. We need to invest on our.
Professor Ahidjo ya ce akwai kuma matsala na ƙarancin kuɗi da muke fuskanta, don komi da komi da ka gani yanzu ya shafi kuɗi, don akwai bukatun bunƙasa harkokin kiwon lafiya. Ko da shike a yanzu gwamnatin tarayya ita take biyan albashin ma'aikatanmu da wasu manyan ayyuka. Ya ce idan muka duba yadda farashin abubuwa suka tashi a waje, mun san matsalan tattalin arzikin jama'a da suke fuskanta, don haka ko bukatan agazawa harkokin kiwon lafiya.
Our NEPA bill in a month will reach like 39 million, and our IGR, the whole of it is no more than 40 million.
Ya ce batu na biyu, akwai matsalar wutar lantarki, nan kamfanin wutar lantarki suna kawo mana bil ɗin naira miliyan 39, kuma kuɗaɗen shiga mu gaba ɗaya bai wuce biliyan 40 ba, don haka ba mu da wani raran kuɗi.
I think government Should look at the effect of the fuel subsidy.
Ya ce ya kamata gwamnati ta duba batun cire tallafin man fetur. Ya kamata wani ɓangare ya tafi harkokin kiwon lafiya, don ina gani zai taimaka. Don wannan ya shafi abubuwa a kasuwanni da kuma farashin komi da komi, a cewar shugaban asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, Professor Ahmed Ahidjo. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Maryam da ƙarshen labaran duniya.
Yanayin danniya da ake wa kafafen yada labarai a ƙasar Belarus ya yi muni sosai, har ta kai ga yanzu hukumomi na auna mutanen da suka taɓa yin aikin jarida, a cewar masu sharhi kan kafafen yada labarai. Waɗannan kalaman na zuwa ne yayin da a wannan makon hukumomin ƙasar Belarus suka kai samame a gidan Ihar Karnai, wani tsohon ɗan jaridar kafar yada labaran RFE/RL, suka kuma tsare shi. Diyar ɗan jaridar, Paulina, ta faɗawa kafar yada labaran RFE/RL cewa hukumomi sun kai samame a gidansu da ke Minsk, babban birnin Belarus, a ranar Litinin, suka kwashe wayoyi da kwamfutocin gidan daka. Ba a dai ba da wani dalili ba na kaman ko kuma kai samaman, kuma an kai Karne cibiyar tsare mutane ta Okrestina. Karne shine ɗan jarida na baya-baya da aka tsare a Belarus. Tun daga shekarar 2020 hukumomin ƙasar sun ɗauki tsauraran matakai akan kafafen yada labarai masu zaman kansu da kuma 'yan adawa, biyo bayan zanga-zangar da aka yi bayan zaɓen da shugaba Alexander Lukashenko ya yi kirarin lashewa. Akalla mutane tara sun mutu, wasu da dama kuma sun jikkata a lokacin da wani bom ya tashi a wani ƙauye da ke arewa maso gabashin ƙasar Congo, a cewar wani jami'in yankin a jiya Alhamis. Bom ɗin ya tashi ne a yankin gabashin Rutshuru da yammacin ranar Laraba, abin da Isaac Kibira, mataimakin gwamnan lardin, ya faɗa kenan. Wani da ke cikin ƙungiyar 'yan bangan ƙauyen, a yayin da yake ƙoƙarin tantance wani abu da ya gani a ƙasa a lokacin ne bom ɗin ya tashi a tsakiyar ƙauyen, kuma nan take ya mutu tare da farar hula guda takwas da ke kusa. Nan take dai ba a san wanda ya dasa bom ɗin ba. Ko da yake jami'ai sun ce an gano shi ne a wani yanki da 'yan tawaye suka kutsa a kwanan nan. Kibira ya kuma ce wani sashe na dakarun yankin gabashin nahiyar Afirka da aka tura wurin sun kai ɗaukin gaggawa. Jami'an lafiya a yankin sun ce an kwantar da waɗanda suka jikkata a wani asibiti domin yi masu jinya.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu za mu koma taskar rahotanninmu wanda zai kai mu makwabciyar Najeriya, Nijar. Inda talakawa a Maraɗi suke kokawa da tsadar kayan masarufi da ba su taɓa gani ba ko da ko a lokacin bukukuwan sallah. Lamarin da wasu 'yan kasuwar ke dangantawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi. Tuni dai 'yan ƙungiyar farar hula masu yaƙi da tsadar rayuwa suka yi kira ga gwamnatin ƙasar ta Nijar don ta shigo ta duba lamarin. Daga Maraɗi ga Mansur Sani ɗauke da ci gaban rahoton.
Tashin goron zaɓen da kayayyakin abincin suka yi irin su shinkafa, masara, gero da sauran ababen bukatu irin su sabulun wanki da omo har ma da iccen toyawa, abin da ya sa talakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi kokawa.
Ni Aminatu Usman an sanin gambu. Haci wannan shekara ya mama tsada 160 wani wuri da 70, masara ita ma shikka ba 20, ga sabulun wanki, ga shinkafa kilo 100 wata 19, yanzu ma ta 19 100 ba kadago take, hatta gishirin miya tsada gariya. Da wani oman wanki wanga sabuni $80 yake wanda muke siye 45, tunda muna da iyali takwas, bakwai, 10, hahi komi da aka sani ya tsada.
Idi mai madara ne tun daga gaskiya dan jarida, saboda Allah mu masu saye muna ɗanɗana kuɗa mu tsakani da Allah. Wannan ijin tallafin mai da shugaban ƙasar Nijeriya ya yi kama mu shi mu ta ni sala bisa gwamnatin mu, dan Allah su tausaya mana. Gaskiya nan wurin talakan Nijar in ka ja kai yana kuka, to matsala ta kai matsala.
Wannan tsadar kayayyaki na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanyawa hatta wajen masu sai da cimaka cunkoson jama'a na ci gaba da ragewa.
Inda su kan kansu masu sai da kayayyakin suke nuna cewa ba daga wajensu ba ne, hasali ma abin na ci gaba da kawo masa rashin ciniki.
Sunana Mamman Sani Isa, mai kasuwancin sai da masara da shinkafa Maraɗi. Mutane sun yi kokawa da yadda masara ta tashin goron zabo bisa shinkafa, tunda tiya ana saida ta $115, yanzu gashi masara har ta kai $170, har jika ba 20 na sefa. Rashin kaya ba su shigowa daga Kwatano a Nigeria, har da jaye tallahi na mai a can ƙasar Nigeria shi ya kawo haka tsada kaya, saboda ana ɗauko maka na naira 960, yanzu sun maida shi naira sai ya kai 2000.
Ni ne Alhaji Salisu mai masara na wajen hilin kokowa. To wannan kaya ƙarin kuɗin su ba da gare mu ba ne, lokaci ne, shekara ce ta zo da wanga yanayin. Yanzu wani kana bashi ne sai ya dan bugu ya kawo ma kuɗi. To yanzu da can duk da ana ta haya ne cikin sai a hankali, to yanzu ga kaya da ta karu. Wani in ya amsa an yi tahi, to kayan ka gan shi ko kuma sai wani lokaci.
Ana kugan targaɗe Shin komi ƙungiyoyin farar hula ke yi domin nemawa talaka sassaucin wannan matsi?
sai ga karya.
Lawali Bube na ƙungiyar Rota reshen jihar Maradi.
Bisa kai ga tsadar rayuwa, saboda talaka abin da ake iya mishi shine a kiyaye mishi halin da za ya kai shi wani wuri inda sai ya rasa darajar shi. Kira ne zani ga hukumomi, musamman ma ga shugaban kasa, matakin ne wa'anda ake ɗauka sun san su domin a rage ma 'yan ƙasa tsadar rayuwa. Yana da kyau a gaugauta ɗauka wannan matakin ne saboda hali ake ciki wanda in an kai sake sai ta mai damu ga tambayar wa'ansu ƙasashe cewa su kama mana domin mu kiyaye ma ƙasanmu wa'ansu abubuwa kamar su yunwa da sauransu. Matakin ne ya kamata gwamnatin Nijar ya ɗauka kuma ya ɗauke su da wuri, ka a yi kariya bayan bugu kamar wadda Bahaushe ke cewa.
La'akari da haka ne yasa hukumomin na Maradi suka fara ɗaukar matakin kawo abinci domin saidawa al'umma masu ƙaramin ƙarfi a cikin farashi mai sauƙi. Mansur Sani, muryar Amurka daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Mansur Sani da wannan rahoton. To kada a sha'afa, ana sauraron waɗannan shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Da alamu dai majalisar ƙasa ta fara ɗaukar ɗumin ɗora tukunyoyin buƙatu kashi-kashi.
Ba tun yau suke irin wannan abun ba, kashe-kashen da suka yi tsakanin Boda Jibiyar da ta Daura, Allah kaɗai san iyakar shi.
Shin zai yiwu cikin lami lafiya a ba da aiki irin wannan mai maƙudan kuɗi mai yawan gaske, yau shekara 17 ba a kammala shi ba, kuma an rasa wanda zai magana?
Game da salon kamun ludayin gwamnatoci kuwa, masana ne ke cewa wasu fa sun fara kamun gwamnatin da kaushi-kaushi.
Za ga ana fama da irin wannan a Kano, ana fama da irin wannan a Zamfara, ana fama da irin wannan a Sokoto, ana fama da irin wannan a Benue. Saboda haka idan ba an natsu, to sai zo i kai mutane wato ramin da muke ganin da cewa ba za a iya fita ba.
To ko me masana tattalin arziki ke cewa game da farashin man da ya ƙara tashi?
Ƙarin man da aka yi a Najeriya a kwanan nan, wato abu ne da ake ganin cewa dama shi duk lokacin da aka ce a bar kasuwa ta halinta, to ita kasuwa dama ba a ganin ta. Waɗannan manufofin dama manufofi na jari hujja ne wanda dama shi mai ƙarfi ƙara ƙarfi ke, talaka kuma yana ƙara zama talaka.
Waɗannan ba so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin wani sabon shirin Manuniyan da masu sauraro ke cewa yana ta ƙara armashi. Shiri na 127 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son ganin al'ummomi na ci gaba da samun tagomashi. Mai yiwuwa kuma tafiyar tatso tagomashin ce ta sa wasu sabbin 'yan majalisar ƙasa suka fara kai ƙoƙon buƙatar mutanensu da suke ganin sun yi laushi. Domin kuwa ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Yusuf Shitu Galambin jihar Jigawa, ya tashi gaban majalisar yana bayyana jinkirin jan kafa akan hanyar Kano zuwa Maiduguri da ya ce a gaskiya abin akwai ban haushi.
Abin ɓacin ran ma'anan shine su kamfanin da suke wannan aiki gaba ɗaya ma sun kwashe kayan su yau ba masa wajen aikin nan. An ba da wani aiki yau shekara 17. Mun sani gwamnati ta biya kuɗi maƙudan kuɗi masu yawan gaske don ganin cewa an gama wani aiki, amma har yanzu yau idan ka wuce Wudil kafin ka je ga tashi hankali, in ka wuce Gaya kafin ka je Shuwarin shi ma hanyar ba ta da kyau. Sai muke tunanin shin Zai yiwu cikin lami lafiya a ba da aiki irin wannan mai makudan kuɗi mai yawan gaske, yau shekara 17 ba a kammala shi ba, dan kwangila kuma ya kwashe kayansa ya bar waje, kuma an rasa wanda zai magana? To wannan shine ya samu kawo wannan kuduri ga majalisa domin majalisa ta bincika shi me ya faru, laifin na waye. To majalisa ta amince za a kafa kwamiti da zai bincika dalilin watsar da aikin domin aka an tabbatar wannan aiki ya kammala.
Shi ma dai Sanata Abdulaziz Yar'Adua na jihar Katsinawa ya yi koke akan harbe-harben da ake zargin jami'an hukumar kastam na yi cikin fushi.
Abin da ya jawo hankali na shine na samu labari chief of staff na gwamnan mu ya wuce su mutanen nan na customs zuwa Kaduna, kurum sai suka buɗe mashi wuta tare da iyalin shi da kuma masu tsaron shi. Wannan abun shi ya ja hankali na, na ga bai dace ba, domin ba tun yau suke irin wannan abun ba. Kashe-kashen da suka yi tsakanin boda Jibiyar da ta Daura, Allah kaɗai sun iya shi. To ganin haka ne, ni a matsayina na tsohon soja na sani cewar in dai aka baka wato training na riƙe bindiga, to wajibi ne kuma a koya maka yadda za ka yi amfani da ita. Na farko dai, idan ba kai kanka rayuwarka za ta salwanta ba ne, ko kuma wanda ka tsaida yana da ko bindiga shi yana son ya kashe ka ba ne, to bai kamata ka yi halbi ba. To shi yasa na ga wajibi ne in kawo wannan kuduri a majalisa, wanda kuma kun ga mafi yawancin sanatoci waɗanda suke da bodoji a ɓangaren su sun fito sun yi magana, kuma sun nuna goyon bayan su ga wannan kuduri da na kawo, kuma su ma sun nuna ɓacin ransu, sun kuma faɗi irin mutanen da aka kashe a ɓangarorin su. To babban abu dai shine muna son lalle wannan abu da ya faru, jami'an custom su yi bincike a gano su wane ne, a kuma yi musu shari'ar da ta dace.
Tun bayan rantsar da sabbin gwamnatoci a Najeriya, wasu ke ganin akwai waɗanda suka fara salon gwamnatin da alamar kaiwa 'yan adawa naushi. Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ya ce ai alamu sun nuna wasu gwamnoni sun fara mulkin da ganin ƙyashi.
Kamun ludayin gwamnati a wajen mu zuwa yanzu wani abu ne wanda yake tayar da mutane hankali. Babu wata gwamnati, musamman in ɗauko maka ta jihohi, da ba a korafi da ita, ko dan watakila mai wani abin da aka fara mummuna daga farko ya ba da kyakkyawan sakamako daga ƙarshe, Allah masani. Amma da zuwa yanzu ban ga wata jiha da zaka je ka tarar babu waɗansu rigingimu wadda inda so samu ne bai kamata a kawo waɗannan rigingimu a wannan lokacin ba. Idan kuma ka zo ka ɗauko gwamnatin tsakiya, gwamnatin tarayya, ita ma haka ne. Kar ka manta maganar harkar man fetur da maganar wahala irin ta rayuwa a jikin mutane da hauhawar farashin kayayyaki, wadda duk lokacin da ka tashi da safe zuwa yamma sai ka je ka tarar da wani abu ya tashi.
Amma menene kake ganin ya sababa wannan yanayi na kamun ludayin gwamnatoci, musamman a matakin jihohi misali?
Mafiya yawa gwamnatocin da suka shigo yanzu, an samu canjin gwamnatoci. Za ga ana fama da irin wannan a Kano, ana fama da irin wannan a Zamfara, ana fama da irin wannan a Sokoto, ana fama da irin wannan a Benue. Saboda haka idan ba an natsu an gani ba, to sai zo i kai mutane wato ramin da muke ganin da cewa ba za a iya fita ba.
Game da maganar ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya kuwa, masani kan tattalin arziki Dr. Ismail Muhammad Ancauna ke cewa ai dama ɗaya daga cikin shika-shikan jari hujja shine na sama ya danne na ƙasa, koda ko zai ta faman numfarfashi.
To wannan ka'ida ce dama da take da harkan a jari hujja. Wato shi wannan cire tallafi din yana daga cikin abubuwan da aka ce a yi, kuma gwamnatin Najeriya tana aiwatar da shi. In ka lura, tun daga zuwan gwamnatin shugaba Buhari abubuwan da aka dinga yi kenan. Gwamnatin Buhari ta ci bashi, ta ci bashi har ya wuce kima. To kuma duk basussukan nan akwai ka'idoji irin na wannan na magana cewa a cire tallafi, a ƙara haraji da sauransu. To waɗannan manufofi ne dama na neoliberal economics, wato harka na jari hujja, wanda dama matuƙar ƙasa tana bin su ba yadda za ta yi, dole ta talakawanta za su sha wahala. Waɗannan manufofin dama manufofi na jari hujja ne wanda dama shi mai ƙarfi ƙara ƙarfi yake, talaka kuma yana ƙara zama talaka. Kafin gwamnatin ta zauna ta fito da waɗansu manufofi da kila za a samu sauƙi, al'umma sun sha wahala. Wato ƙarin man da aka yi a Najeriya a kwanan nan, wato abu ne da ake ganin cewa dama shi duk lokacin da aka ce a bar kasuwa ta halinta, to ita kasuwa dama ba a ganin ta. Shine ake ganin cewa mai ya ƙaru a kasuwan duniya, don haka bari su ma waɗanda suke shigo da mai su ƙara. Sannan na biyu, faɗuwan darajar naira. Yanzu kasuwan ne aka ce naira ta nemo mu kanta kima a kasuwa, don haka hanyar neman kima kenan ya zama ajiyar nan naira ta kai ₦800 da wajen 50. To kuma su waɗanda suke shigo da man nan sai sun nemi dala, naira suke saidawa, su sai dala su shigo da man su. To a irin yanayi wannan, to zai kasance dama farashin naira ya faɗi, don haka idan suka shigo da mai daga waje zai zama farashin shi ya yi tsada. To waɗannan abubuwan guda biyu suna cikin abubuwan da suka sa farashin shi wannan mai ya ƙaru, wannan kuma ba mu ga komai ba. Matuƙar dama.
Najeriya ta ci gaba da ba jari hujja bori kai yana hawa, to 'yan Najeriya sun dinga wahala kenan har sai an kai mutane sun zama sun shiga wani hali.
Sai dai kuma su 'yan adawa a jihar Jigawa irin su Honorable Nasir Garba Ɗantiye baje buhun buƙatar bayyana musu halin da aka karɓi gwamnati suke, suna masu cewa ko da ba a musu bayani yanzu ba, to a gaskiya suna bin bashi.
Har yanzu ba magana da muke yi a jihar Jigawa, mai girma gwamna bai fito ya mana bayanin cewar ga abin da ya gada ga tsohuwar gwamnati, bashi da dukiyoyi na gwamnati, domin mu san halin da ake ciki, domin mu sa rai akan abubuwan da muke ganin matsalolinmu gwamnati za ta mana.
Amma baka ganin cewa tun da gwamnatin jam'iyya ɗaya ce ba buƙatar a yi wannan misali dala-dala ɗin?
Idan gwamnati ɗaya ce, duk 'yan jiga 'yan jam'iyya ɗaya ne, wannan magana ce ta haƙƙi. A baya akwai 'yan jam'iyyar APC wanda suka yi zarge-zargen cewar akwai wasu maƙudan kuɗi da aka ware aka ce za a sai motocin nan, babu motocin nan, babu kuɗin, ya aka yi?
To idan haka ne
Kaga inda an zo a mana bayani an ce ga abin da aka gada, ga abin da aka gada, ga abin da aka gada, za mu iya duba a nan mu ga cewar gaskiya ne motocin nan suna nan, gaskiya ne kuɗin nan an ɗauke su. Wannan magana ne haƙƙi, ba magana ba ce ta jam'iyya, magana ce ta haƙƙi na jiha, ba na tsohon gwamna ba, ba na sabon gwamna ba. A dokan Najeriya babu damar a ɓoye mana abin da ya shafe mu, a fito a mana bayani.